Ka binciki rayuwarka, kana yawan yin rashin lafiya ko yawan yin mafarkai ko kana yawan yin asara ko kuma sai wani abu na alkhairi ya tunkaro ka, kamar ka miƙa hannu ka karɓa, kamar ka miƙa hannu ka ansa, sai harkar ta lalace. Ko sai ka ƙulla wata mu'amala wacce za ka samu kuɗi sai ka ga mu'amalar ta lalace. Ko sai ka shirya neman wani abu ko neman aure ko neman wata kwangila ko neman wani aiki sai ka ga maganan ta lalace. Ko sai mutum ya neme ka akan za ka yi mai wani aiki, ka lissafa za ka samu alkhairi sai ka ga bai neme ka ba. In ka tuntuɓe shi sai ya ce ma an yi kaza, an yi kaza, ya ƙirƙiro ma wata matsala. Ko kuma kana so ka saida wani gurinka, gurin ya ƙi yin daraja ko kuma duk wanda ya saya sai ya yi kaman zai kawo kuɗi sai ka ga maganan ta lalace. Ko jikinka yana yawan ɗaukar zafi ko gabanka na yawan faɗuwa, kawai haka nan ka ji gabanka na faɗuwa ko ka ji kana razana ko ka ji kamar wani abu yana ma yawo a jikinka ko ka ji yau ka tashi ka tsani zuwa kasuwar kwata-kwata, ka ji ba ka ma son zuwa kasuwa kwata-kwata. Ka ji kwata-kwata ba ka son zuwa kasuwa. Ka ji da an ma zancen kasuwa ma ranka ɓaci yake ko kuma ka ga kana neman amma kai kanka ba ka san ina neman ka yake tafiya ba. Eh, za ka ga ga dai kuɗin za ka fita kuma za ka samu amma kuma ba ka san ci kake, sha kake, kai ba ka ci ba, ba ka sha ba, ka yi sutura ba amma kuma kuɗinka lalacewa suke. Ko kuma ka ga tun da ka yi aure harkokinka sun taɓarɓare sun lalace. Ko ka ga tun da ka fara neman aure harkokinka sun lalace. Eh, duk ana samun irin wannan matsalolin. Ko kuma ka ga sama taka, munanan mafarkai, ɓacin rai, kai ta rigingimu da mutane, abu kaɗan ya ɓata ma rai, yawan asarori, munanan tunaninnika da sauran matsaloli dai. To ka tsaya ko ba ni ba, ka nemi wani malami wanda ya san bincike. Eh, ka nemi wani ya yi ma bincike a kan rayuwarka ko kuma ka ɗauki lambar wayar mu ka kirawo mu ko ka yi mana magana ta WhatsApp. Eh, amma mu bincikenmu muna karɓar abin sadaka. Eh, za mu yi ma bincike, mu tace, mu tsefe, mu gano meye matsalar ka a rayuwa. Sannan kuma menene maganin cutar da take damunka. Ko akwai wani rauni ko wani abu a jikinka ka yaƙi warkewa ko kana yawan yin larurori. Kamar tsohuwar mota, in yau kana lafiya gobe ba lafiya. Eh, ko matsala ta rashin haihuwa, an je asibitin an yi menene amma har yanzu cikin ya ƙi samuwa. To duka dai duk wata matsala da ka sani a jiki, a rayuwa ko a harkoki, a ɗauki namba a kira mu ko a yi mana magana ta WhatsApp daraja Annabi.